Leda. Taka leda.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Wannan shiri na Taka Leda, idan aka ce taka leda ana nufin ƙwallon ƙafa. Wannan shiri na Taka Leda yau za ku ga babu Aminu Abba. To Aminu Abba yana Lagos, ya je ɗauko muku abubuwan da zai sa ɗanku nishaɗantarwa. Wannan shiri na Taka Leda yana ba da ta'aziyar shi gurin family ɗin da abokai da 'yan uwa na Abdullahi, wanda aka fi sani da Abdullahi Chacha, wanda ya rasu a filin training. Wannan shiri na Taka Leda ta miƙa ta'aziyarta cikin wannan rashin da aka yi na Abdullahi Chacha. To Allah ya gafarta masa, amin. A yau muna tare da mutane guda biyu wanda masana ne na ƙwallon ƙafa, kuma daga cikinsu akwai wanda shi ma ya yi fice a wannan harka na ƙwallon ƙafa. Zan bar wa'annan mutane su gabatar da kansu. Daga haguna akwai masu kallo za su san wane ne sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Sunana Aminu Uba ɗan Aljanna, Gyaɗi-Gyaɗi Court Road. To an haife ni a Gyaɗi-Gyaɗi, na yi primary school ta Gyaɗi-Gyaɗi. Sannan da na gama primary school na tafi makarantar Sabuwar Ƙofa. A nan na yi junior secondary school. Daga nan kuma muka yi jarabawa na ci technical school. Daga nan kuma na tafi technology.
Wato idan na ce tarihi, ka san wannan shiri na ƙwallon ƙafa ne. Idan na ce tarihi, wato ina nufin irin wani irin fice kai, ka san mutane sun san ka akan kai supporter ne na ƙwallon ƙafa, musamman ma na gida Najeriya, wanda ba kowa ba ne aka sani da shi.
Gaskiya ne. A ƙwallon gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
To na farko dai a lokacin da na fara sporting ɗin ball ina ɗan secondary school, technical school. Tun ana tura mu makaranta muna tafiya filin ƙwallo har muka dawo muka girma muka gane. Lokacin da na fara zuwa filin ƙwallo ana yin wani wasa, wani competition a Sabon Gari wai shi Tofa. A lokacin ina zuwa kallon Desert Warriors. Ni supporter ne na Desert Warriors. Sannan kuma daga nan sai abin da ya ci gaba. Na fara zuwa kallon Kano Pillars. Ina yi, ina yi, muna zuwa Sabon Gari har Kano Pillars suka faɗo two. Daga nan muna yi abu kamar wasa sai abu ya girma. Muka dawo, suka dawo nan Ƙofar Mata suka ƙara hawa one. Muna yin supporter tun muna zuwa Ƙofar Mata muna kallon su har ta kama muna bin su away. Muna zuwa mu biya kuɗin mu mu tafi away. Muna iya bin su Katsina, muna bin su Bauchi, muna bin su Kaduna, har Jos duk muna bin su kallon wasa.
Gaskiya ne. Wato idan zan ari bakinka in ci albasa, zan iya cewa ka yi fice wajen kallon ƙwallon ƙafa, kuma musamman na ƙasa Najeriya, wanda ka san ba kowa ba ne ake samu da irin wannan.
Eh, na yi fice. Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To barka da zuwa wannan zaure na Taka Leda.
Yauwa, yauwa.
A kusa da shi kuma muna da
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Rabi Tata, former player na Jigawa Golden Star. Kuma na yi karatuna ne a Gwagwarwa Primary School a shekara ta 1976. Daga nan na je na yi karatuna shekara ta 1982 a Government Senior Secondary School, Commercial Airport Road.
Gaskiya ne. Wato idan zan iya faɗa ma masu kallo, wannan mutumin da kuke gani, Rabiu Tata, ya yi fice a musamman wajen ƙwallon ƙafa na gida Najeriya, wanda idan ban manta ba ka buga ma under 17 ko?
Gaskiya ne.
To yanzu me Rabiu Tata yake yi a ƙwallon ƙafa na gida Najeriya?
To yanzu dai ina a matsayin mai koyarwa ne daga matsayin mai bugawa.
A wani club kenan?
Yanzu ina a matsayin mai koyarwa. Na fara tsintar kaina a yanayi na koyarwa ne tun shekara ta 1999. Na yi coaching wani club, Arsenal Gwagwarwa. Mun fara buga mataki na state daga Division 4, muke ta gwagwarmaya har izuwa shekara ta 1998.
Gaskiya ne.
Wanda daga wannan lokacin muka tsinci kanmu a matsayin amateur 3. So bayan na yi coaching Arsenal daga Division 4, State Division 4 har zuwa wannan amateur 2, muka samu promotion zuwa amateur 1. Daga nan ne wani club Dankalt suka siya rijistar ta amateur 1 ɗin har da 'yan bal ɗin da ni gaba ɗaya. Muka je muka buga amateur 1, muka shiga mataki na ƙwararru na ƙasa, shine ake kira Professional League.
Gaskiya ne.
Wannan a shekara ta 1900
Kake coaching wannan amateur league ɗin Gaskiya ne.
nake coaching wannan club ɗin kenan. So daga nan, bayan na gama da coaching wannan club ɗin, na tsinci kaina kuma a shekara ta 2011 nake coaching wani club, Sardauna. Su ma a mataki na ƙwararru ne na ƙasa. Bayan na yi coaching Sardauna na gama, daga nan kuma na koma wani club, Meridian Airline. Shi ma muka buga mataki na yan amateur 1. Daga nan muka samu promotion zuwa mataki na ƙwararru na ƙasa a shekara ta 2012 kenan.
Gaskiya ne.
Bayan daga nan wajen kuma shine Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah, Aminu Bizi, a shekara ta 2014. Na yi coaching club ɗinsa shekara ta 2014. Allah bai ba mu nasarar tsallakewa wannan rukunin ba, sai a wannan shekara ta 2015 muka buga mataki na amateur 1. Daga nan Allah ya taimaka muka samu promotion zuwa mataki na ƙasa, shine na professional league kenan.
Gaskiya ne.
Bayan wannan kuma aka wayi gari ya dissolving team ɗin. A yanzu dai presently ina koyar da ƙwallon ƙafa ne a club ɗin Samba Kurna wanda suke a Kurna.
Gaskiya ne.
A wannan matakin kenan na yanzu.
To masha Allah. Masu kallo dai kar a sha'afa, wannan zaure na Taka Leda a yau za mu tattauna matsalolin da muke samu wato a nan gida Najeriya. Wasu irin matsaloli ƙwallon ƙafa musamman na matasa yake samu a wannan gida Najeriya. Idan mun dawo daga hutu za mu tattauna akan matsalolin da suke samu da kuma abubuwan da za su sa ci gaba a cikin wannan ƙwallo ta Najeriya. Sai mun dawo.
Taka leda. Taka leda.
Arewa, Arewa.
Taka leda. Taka leda.
To masu kallo dai barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Malam Rabiu da kuma Malam Uba, mun san dai a matsalolin da suke samuwa a wannan gida Najeriya. Duk wasu abubuwa na ci gaba musamman ƙwallon ƙafa ba a duba matasa kuma ba a duba wasu irin talent ne matasa suke da shi. Me kake gani yake haifar da wannan matsala ta ƙwallon ƙafa a gida Najeriya musamman a arewacin Najeriya?
Gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To abin da ya sa ni abin da nake gani yake haifar da wannan matsala, ya kamata mahukuntanmu su dinga duba yaranmu wanda suka iya ƙwallo. Yanzu kamar club ɗin nan na Kano Pillars, kamar wannan yayan na Rabi'u Tata, kaga coaching yake yi.
Gaskiya ne.
A club ɗin san aka je aka sami player, wallahi za su iya bugawa a Kano Pillars. To amma ba a taimakawa, ana ɗiban yara wanda suka iya bal, sai a fita waje a je a ɗauko wasu wanda sun daɗe suna yi ma. Ya kamata a dinga tallafa wa wa'innan yaran. In ana tallafa musu, to su ma za su samu ƙarfin gwiwa a ce sun buga wa Kano Pillars kuma sun samu ci gaba.
Wato kana nufin masu lura da harkokin wasanni ba sa bin ƙa'idan da ya kamata wajen ɗaukan 'yan wasa da sauransu.
Ba sa bi. Eh, sai mutum yana da uwa a gindin murhu. Misali yanzu in mutum ba wani ne da shi ba, duk iya bal ɗin da yi, wallahi ba za a ɗauke shi ba.
Gaskiya ne. Ba za a ɗauke shi ba.
Ya kamata mutanenmu su dinga duba iyawa saɓanin mu da kudu. Kudu in dai ka iya bal, wallahi za a ɗauke ka ko a fitar da kai Turai ko kuma a ɗauke ka a sa ka a wani club wanda za ka iya buga league na Najeriya. To amma mu saɓanin nan, mu mun rasa me yake damun mutanenmu da kuma gwamnatocinmu ba sa shiga harkokin wasan ƙwallon ƙafa. Ya kamata gwamnatoci su dinga shiga harkokin wasan ƙwallon ƙafa saboda za su rage zaman banza. Tunda yanzu bal ta zama sana'a.
Wato kana so ka ce dai gudunmawar da ake bayarwa a ƙwallon ƙafa a can su kudu da sauransu ya saɓanta yanda ake yi a nan?
Eh, ba a bayarwa a nan. Saboda a kudu za ka samu akwai academy school ta ƙwallon ƙafa. Amma saɓanin nan, ya kamata mu ma irin waɗannan makarantar duk a buɗe. Sannan kuma kamar ƙananan kulafluka wanda ba su kai na wannan yayan nawa ba, wanda ba su kai su girma ba, to su ma ya kamata a ƙara ba su gudunmawa wanda za su samu su ma su kai wannan matakin da ake tunani.
Gaskiya ne.
To, Malam Rabiu, ka ji bayanin da ya faɗa. To, na san kai a matsayinka na mai horar da wasa kuma wanda ya buga wasa a mataki na 'yan ƙasa da shekara 17, na san kana da bayani mai kyau da zaka mana akan wannan maudu'i.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Kama bayanin da Malam Ubai, gaskiya maganganunsa abin dubawa ne kuma suna kan hanya. Kuma kama bayanin da yake yi, za a ga gaskiyar magana kamar zancen da ya yi, ba ma duba grassroots na ƙasa-ƙasa. Kuma yanzu mun kan ɗauko kama mu yi misali da kulabluka kamar na Turai, za a ga suna iya ɗaukan yaro su sa a kulab ɗinsu wanda zai tsawon shekara 10 a kulab ɗin, saboda suna da manufa akan sun san za su amfana. So kaga ya kamata a ce muna duba kamar da ya bayani ƙasa-ƙasa kulabluka, chance kowa yake da buƙata. Kar ka kalli abin da wani zai kawo ko abin da wani zai bayar, inda har muna son ci gaban ƙwallon ƙafa ne. So akwai irin ƙananan ƙananan yaranmu waɗanda idan an ba su dama za su yi display talent ɗinsu fiye da su manya-manyan ma da kake tsammani. Kamar yadda ya magana kama ɓangaren kudu, dole akwai bambanci tsakanin kama su mutanen kudu da na nan. Na farko, su suna ganin harkar ƙwallon ƙafa ta zama musu sana'a. Mutum zai iya ɗaukan ɗan bal guda ɗaya, zai iya kashe masa kusan miliyan nawa ne don ya fitar da shi, don ya san cewa misali zai ci riba.
Ya fita da shi waje.
Saɓanin mu kuma nan, yawancin akasarin mutanen mu ba sai lalle gwamnati ba kawai, akwai masu kuɗi a unguwanni, akwai kulabluka ƙanana a unguwanni wanda ya kamata a ce suna ba su tallafi. Ko 'yan balabalai guda biyu, guda uku, in kana ɗan siya kana watsa musu, ko 'yan suna local one ka ɗan ba su, ka ba su courage.
A siya musu.
To akasari yawancin iyayenmu ba sa ɗaukan abin da muhimmanci, sai su daga ganin kamar ba sana'a ba ce. Zan ba da ɗan ƙaramin misali, lokacin da ina wasa akwai wani Ahmed Abdu Feli, shine coach ɗina na farko a rayuwata. Ya ɗauke mu ya tafi da mu wani wasanni, muka je Lagos za mu yi wani final mataki tun lokacin muna tun 1987 kenan. Babana ya sai adda cewa idan da ya yanke kafata. Amma da muka je muka ci kofin lokacin gwamna na Umar Ndatsu, aka gayyace mu gidan gwamnati, babana yana zaune ya kalle mu a TV, an mana kyauta. Na zo masa da kuɗin. Tun daga lokacin shi yake tashi na tafi training. So ga da ce iyaye suna shigowa suna yi wa mutanenmu na arewacin nan addu'a, su ɗora ma akan hanya sosai su yi addu'a kamar yadda 'yan kuɗin suke yi. To gaskiya magana da yanzu a ce matsayin ya wuce haka. So koyaushe ga duba harkokin bal, gaskiya kuɗin nan sun yi sama sun bar mu a baya. Kuma ba a ba na ƙasa ƙasa lokacin da su ma za zo su ba su nasu gudunmuwan ne.
Dama.
Kuma saboda ita irin wannan harka ta bal za ga akwai baiwa. Wani dama baiwa ce Allah yi masa, wani kuma sai ya je ya yi karatun. So kaga aka san irin wannan, in mutum zai riƙa samun irin wannan guidance din daga authority, to ina ganin za mu cimma buri abin da ake tsammani.
Wato ka san mutane suna gwamnati gwamnati, amma gwamnatin ma tana da kamar brand brand, kamar ƙa'idodi yanda za ta gudanar da abubuwanta. Kamar a misali nan Kano akwai Kano Sport Council, wanda su ne kamar cibiyar wajen wayar da kan matasa a harkan ƙwallon ƙafa. To kaga irin wa'annan mutane ya kamata a ce idan su ma suka duba suka ga cewa wa'annan yara ya kamata a ringa fitar da su waje, ko kuma ya kamata su ma a ringa ba su gudunmawa. Wani zaka ga ya iya ball, ba shi da kuɗin da zai siya takalmi, ba shi da kuɗin da zai siya jesi. Akwai irin kuɗin contribution da ake bayarwa na team. Wani zaka ga yana son ya je ball ɗin ba, amma kuma ba shi da wannan kuɗin da zai biya ko ₦50 ko ₦100 haka na kuɗin training da sauransu. Wani irin hanya ƙungiyoyi ko kuma in ce masu ruwa da shuni na Nigerian FA wanda suke da abin nan harkan ɗaukan players daga ƙasa har su kai su abin nan inda ya samu. Wasu irin hanyoyi suka bi na ganin cewa ko kuma sun ganka ne a hanya kana tafi kana training suka zo suka ce a wannan ya dace ya je under 17, ko kuma a gurin wani coach suka ganka suka ce a wannan za mu ɗauke shi tafi under 17?
To a wannan tambayar ta yi matuƙar manufa da yawa. Wataƙila labari na kuka ji kuka yi ce ya kamata ku gayyace ni akan ku zo ku hira da ni. Wannan misali ne wancan na wannan na bayar. Na je wani club First Bank, ba zan iya tuna shekarar ba. Na je wani club First Bank a zalimin zan buga musu Bankers Cup. Na je ina buga First Bank Bankers Cup a wannan lokacin kuma national team suna Lagos, ba a dawo Abuja ba. Saboda haka wani scouter ya je kallon wasan mu sai ya gani, daga nan ya picking ɗina. So abinda za mu yi la'akari yanzu misali a nan, komai yana buƙatar mai follow up. Yanzu alhamdulillah kamar wani yaron da ya yi Captain ɗin under 17, Musa Muhammad.
Musa Muhammad.
Sannan daga nan kuma yana captain ɗin under 20 yanzu.
Sosai.
Thank God, zan ɗaga hannu in ce ni ne producer ɗin shi to wannan limit ɗin. Saboda yana unguwa yana yin wasanni, na kira na ce kai ka je kai bal ɗin club. Ya fara daga mataki na premier nan na jihar Kano. Shekarar da ya buga sai wani club Cosmos da kuma wancan suke neman sa at the same time. Sai ya shawarce ni, sai na ce to gaskiya ga inda ya kamata ka je because nan za a fi ganin ka har kai scaling through.
Gaskiya ne.
Shekara ɗaya muka buga da shi a wannan club ɗin, Allah da ikonsa aka invite ɗin shi a under 17 ɗin. Yanzu ga ana cewa za a yi feeder team na Kano Pillars, kuma haka mai da muke ji based on hasashe an ce za a gayyato shi wancan coach na under 20 kamar Mani Garba misali ya zo ya recruit din.
Ya recruiting yara.
Kaga daga nan watakila ya ga 'yan bal biyu uku ya ɗebe su ko ya kai su under 20 din ko ya liaison da coach na under 17.
Ya ɗiba. Na under 17.
Haka.
To akwai matakan da ake bi in dai har za a yi haƙuri kuma za a zama sacrifice, to ina mai tabbatar maka za a je ga wannan gacin. So kuma daman ni tun daga wancan lokacin kafin na je phase 1 din akwai wasanni na shi Jigawa da muke ta za ka yi league a waje, a kudu, a arewa da sauransu. Dama irin wannan da ku yan jaridu media kenan ko za a ga suna ta dan advertising din mutum time to time haka.
Eh. Haka.
So with that time sai ga to why not me inviting wani, ka gane? So makamancin irin waɗannan, to irin hanyoyin da ake bi kenan kaga an yi invite mutum ya je irin wannan rukunin, o'aza su su ganka, o'aza kuma wasu lokutan kuma a'a kai ne zaka fito da kanka a ganka din. So wannan su ne matakan.
To gaskiya ne, Malam Uba, ka ji abin da Malam Rabi'u ya ce, wa amma ni abin da nake gani shine a cikin wasu matsalolin da ake samu na ci gaban wannan grassroots ƙwallon ƙafa da muke magana, akwai abin da zan ce rashin zuwa a kalli wa'yannan yaran da suke buga ball.
Na ji abin da ya faɗa. Gaskiya ne.
Ka gane? Yawancin mutanenmu sun fi ganewa su je a bakin TV su kalli Manchester, Chelsea, Barcelona da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma idan za a yi ball, saɓanin abin da yake faruwa ko a abin nan shekaru da suka wuce, ba a zuwa ana kallon wa'annan yara. To kaga wannan ma zai iya ba su menene rashin ƙwarin gwiwa da cewa a'a to ai su ma tun da ba a kallon su ba inda za su je.
Gaskiya ne.
A matsayinka na mai kallon wasa kuma na ƙasa Najeriya, wani irin gudunmawa kake gani wannan sashe naka zai iya bayarwa wajen taso da wa'annan yara?
Haƙiƙa. To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abin da nake gani shine ya kamata mutane wannan bal ɗin da suke gani ta waje ya kamata su dawo gida su dinga kallon yaranmu na gida yanda suke buga ƙwallon ƙafa. Wannan kallon zai sa su ji sun ba wa yaran nan ƙarfin gwiwa na su je su samu kulab mai kyau, ko kuma a nan wanda suke kallon wannan bal ɗin wani yana da damar da zai ɗauke ka ya kai ka wani kulab ɗin.
Gaskiya ne.
Sannan kuma daga nan ma shi kansa wannan abin da ake rainawa, wannan ƙwallon ƙafar da ake rainawa ta wannan yaran, wallahi sana'a ce. Ba zan taɓa manta ba, yanzu akwai wasu yara ƙannenmu guda biyu da suke yin bal, wallahi duk inda suka je sun iya bal. Da akwai wani Sunusi ɗan goye, akwai Usman. Wallahi yaran nan duk inda suka je za su buga ma bal, amma saboda ba wanda zai tallafa musu. Wallahi tallahi yanzu ma ɗaya ya koma a daidaita sahu. Wallahi tallahi, amma duk wallahi ba shi da wanda zai haƙiƙa.
Saboda ba shi da wanda zai taimaka masa.
Amma da za a samu wasu wanda za su tallafa masa ya zo, da ya samu manaja wai zai fita da shi. Da akwai kuma wanda yaran da zaka ga a nan layin namu akwai yaran da wani manaja ya zo wai zai fita da shi. Wallahi tallahi aka samu matsala, ƙarshe ma guduwa yayi da kuɗin. To yaran suna ana discouraging ɗinsa gurin ba a ba su gudunmawa. Ya kamata mutane a sami yadda za a yi ko a gurin mahukuntanmu ne yanzu gashi nan yanzu kamar local government. Da ana yin interlocal government time by time, amma yanzu na ga ba a yi. Da gwamnati ta ba wannan gudunmawa, yanzu da akwai inter school da ake yi. Ina jin da akwai yaran da har Turai sun je, kana da labari kamar 'yan Gwale, wallahi har Turai sun je, kuma da akwai club ɗin da suka gansu a Turai ko a Dubai ne suka ɗauki wasu 'yan bal ɗin. Yanzu kamar Bello na Kano Pillars, ai ina jin daga nan ya tafi. To ya kamata mahukuntanmu da masu kuɗinmu su ba wa wa'innan yaran ƙarfin gwiwa wanda za su dage su ma ana zuwa kallon su, a nan za a ga wanda ya kamata a ɗauke shi a fita da shi ko a ɗauke shi a kai shi wani club ɗin. Ga yana shi ma yana club, za a iya ɗauki in bai kai wannan matakin ba za a iya zuwa a ɗauke shi a kai shi wannan club ɗin na yana Kurnas Boys ko Samba Boys.
Sannan kuma da akwai ƙwalluka a unguwarmu ma da yawa, da akwai Chelsea, akwai Tornadoes, sannan akwai National Star. National Star su ma suna ba da gudunmawa. Na san yayana ya san su.
Wato idan zan fahimce ka, kana tunanin cewa idan aka ba da gudunmawa wajen zuwa a kalli yaran nan, zai ƙara ba su ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa su ma wasu mutane ne da ya kamata a gani a duniya.
Gaskiya ne. Zai ba su ƙarfin gwiwa. Wannan haka yake. Tabbas.
To, masu kallo, kar a sha'afa dai muna cikin tattaunawa akan matsalolin da muke samu a nan gida Najeriya abin da ya shafi ƙwallonmu na kwararo. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Taka leda. Taka leda.
Alewa, alewa.
Taka leda. Taka leda.
To masu kallo dai, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. A wannan shiri yana tafiya gadan-gadan. Kun san cewa ba a ba da matsaloli ba tare da an kawo shawarwari akan yadda za a magance wannan matsalolin ba. To ina tare da abokan tattaunawa na da Malam Uba da kuma Rabiu Tata.
Aliyu.
To Malam Uba, ganin cewa wannan club a irin wanda ake yi a unguwanni da sauransu suna bala'in tashe a Kano. Ka gane? To ina da tabbacin cewa a wasu garuruwa ma kamar su Kaduna, su Jos, su Sokoto da su Katsina da sauransu akwai ƙungiyoyi irin wannan da su ma suna bugawa amma ba sa samun daman a nuna su a duniya kuma a ga cewa wa'annan yaran su ma sun fita.
Eh, haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan haka.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yanzu na san a Malam Rabiu kana da wannan club ɗin da suke buga Nationwide Division a ƙasar Kano kuma ba ma a Najeriya ba. Wasu irin gudunmawa kake tunanin wannan club naka za su bayar a nan gaba wajen harkar national team?
To zan so in ɗan yi wani ɗan hasashe da na a magana da Malam Uba yayi ɗan kaɗan minti ɗaya akan magana, tunda yake purpose dai na ga magana muna ta yi irin akan grassroots ne.
Gaskiya ne.
Yaya na ƙasa ƙasa mu za a riƙa ba su gudunmuwa. So gaskiya, based on my observation, su kansu masu kulabluka ƙananan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙara bayar da gudunmuwa na rahin ci gaban yaran mu ƙanana. Bari in maka misali. Yanzu misali ka ƙaddara Kano Pillars su ga wani yaro a cikin ƙananan kulabluka haka su ɗauka. Tunanin masu kulablukan me Kano Pillars za ta ba su, ba tunanin ci gaban wannan yaron ba. Saɓanin mutanen kudu, akwai lokacin da na yi kocin Sardauna, tim ɗin Sardauna, wanda su ne shekaru biyar yanzu da suka canza suna, suna mataki na ƙwararru na ƙasa.
Haka ne. Haka.
Akwai yara daga Sabon Gari, iyayensu ne suka kawo su da zulumin za su bani kuɗi don ne wa yaran rajista. Su ansa dai cewa suna da wannan quality, wannan qualification ɗin na wannan division ɗin.
Wannan team ɗin. Wannan team ɗin.
So kaga masu kulabluka ya kamata su riƙa sacrifice. An san ana wahala, tunda na yi renin team a baya. Na san matsalolin da ake samu.
Haka ne.
Misali, za a ga kulabluka suna wahalhalu da yara shekara 5, 6, wani shekara 10. Amma akwai ci gaba da idan ya zo, masu kulabluka su ma su yadda akan ci gaban yaron, ba abin da su kuma za su samu ba. So akasari matsalar da muke samu wasu lokutan, yawancin kulablukan mu, tun yanzu misali Pillars ba za ta je can ƙasa ta ɗauko player unknown ba.
Ba zai yiwu ba.
Dole abin nan kamar yadda kai bayani ɗazu, matakai da ya kamata, abu kamar hawa bene ne.
Sosai.
Daga matakin state division ka taho kan amateur nan, daga amateur ka tafi professional, daga professional sannan ka tsallaka wajen Pillars.
Haka ne.
So kaga akalla kasara akwai kulabluka misali kamar waɗanda suke buga amateur 1 ko amateur 2, in sun gano player daga ƙasa, idan sun ɗan yi invite ɗin shi ya taho wajen su, daga nan wajen yana buga yana buga, to daga nan idan Pillars zai fara sa ido, domin su idan su akan waɗannan kulablukan suke, ba can ƙasan ba.
Zai hango su gan shi. Sosai. Eh.
Domin sun ɗauko na can ƙasa za su yi renon shi ne kusan shekara 10.
Sosai.
Wanda in ba da good future, kafin shekara 10 da za su amfane shi, za a ga bal ɗin ta ƙare a gare shi saboda courage.
Wannan haka yake.
So ni kiran da nake yi wannan, kama kulablukan mu na ƙasa ya kamata a ce su zama sacrifice. Idan na sama da su sun ɗan zo neman ɗan bal daga wajen su, to su riƙa rufe ido suna bayarwar aƙalla a ƙasara, kada su tsawwala wa kansu Cewa ai tun shekara 10 ina treating ɗin yaron nan, ya kamata sai an bani kaza.
Suna sake shi.
In dai har muna son harkar ƙwallon ƙafan ta ci gaba. To ni wannan shine ni tunanina a nan.
Gaskiya ne. Wato akwai wani abu ma da yake jikin su 'yan masu buga ƙwallon, ganin cewa ka sa akwai abin da ke kira zuciya. Idan ba ka sa zuciya a ball, ka gane, kai kanka ci gaban ka ma zai ringa samun tangarɗa. Ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yawancin masu buga ƙwallo a musamman na arewa ba ma sa kishi sosai a cikin ƙwallon ƙafanmu.
Sai abin da za a samu.
Ka gane ai, ganin cewa ni a'a ina bugawa ne ba wai don in ci gaba ba, kawai don in ɗan yi training ne da sauransu.
Gaskiya ne.
Baka san me Allah zai haifar ma gobe ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ai. To shi yasa wa'annan mutane da suke sama mataki irin na su NFA da sauransu, idan suka ga wannan shi suke ƙwallafawa a rai cewa ai 'yan arewa ba su da kishi, shi yasa ba ma ɗaukan su.
Gaskiya ne.
To kai a matsayinka na masu mai kallon a musamman ƙwallon ƙafa na Najeriya, kana ganin cewa kishin da 'yan arewa suke sawa ya isa ko kuma za su ƙara akan wanda suke da shi?
Kallo masu.
Gaskiya bai isa ba.
Mm.
Dalilin bai isa ba kuwa da akwai yanzu za ka ga mutum yana buga ƙwallo wai sai ya ce ba don ya ci gaba zai ba.
Mm.
Kuma ba haka ba ne, duk abin da ka fara kowane iri ne wanda ya kamata na yau da gobe ne ka mai da shi da confidence kuma ka mai da shi sana'a.
Mm.
Mutanenmu da yawa suna yin ƙwallon ƙafa ba don wai su ci gaba ba, shi yasa suke samun matsala. Duk abin da za ka yi yanzu kamar ka zo kana ƙwallon ƙafa in ka dage wallahi zai wuya baka ci gaba ba.
Mm.
Kuma abin da yake discouraging ɗin yaranmu gaskiya, na yi maganan nan baya, rashin taimakawa ga manyanmu wallahi yana discouraging ɗinsu.
Mm.
Ka ga wannan yayi bai ci gaba ba, ya zo ya zauna, shi ba bai karatu ba sannan bai yi sana'a ba.
Mm.
To wannan abun yaranmu suna kallo sai su ce to in na zo na yi bal ɗin nan gashi fa sun iya. In na zo na yi bal ɗin nan ban yi sana'a ba ko ban yi karatu ba wallahi da matsala. Sai ka ga yayi discouraging ɗin, sai ka ga mutum yana yi ma ya zo ya daina.
Mm.
Amma da za a ce mahukuntanmu suna taimakawa su zo su ga yaro a ɗauke shi a fitar da shi Turai. Kaga kamar Kaduna wallahi suna fitar da yaransu Turai sosai saboda suna da manajoji.
Mm.
Amma mu nan saɓanin Kano, duk Najeriya ba inda ya kai Kano 'yan bal.
Mm.
Wallahi babu.
Wato har irin su gari kamar su Kaduna, Sokoto da su Jos da sauransu.
Matasan 'yan bal. Allah! Wallahi duk mun fi su yawan 'yan bal. Wallahi mun fi su 'yan bal.
Gaskiya ne.
Amma saɓanin ba a ci gaba sai 'yan bal ɗin namu ya zama kamar a banza.
Mm. Malam Uba, a wani shawara za ka bayar ga matasa?
To shawarar da zan ba ga matasa shine ya kamata matasanmu su ƙara dagewa.
Mm.
In kana yin abu ka nuna da gaske kake yi, ka daina sa wasa a ciki.
Gaskiya ne.
Har in ka nuna da gaske kake yanzu a Filas da akwai yaron da aka ɗauko yake buga Filas lamba 5 ne. To ka ga wannan yaron ya dage yana yi kuma ya nuna zai yi.
Malam Rabiu Tata, wani irin shawara za ka ba matasa?
To gaskiya kama maganar Malam Uba ne, gaskiya matasa sai mun dage, mun yi addu'a, mun ɗauke idonmu da kan harkar kuɗi.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda duk abin da za ka yi yanzu ka ajiye hankalinka da kan kuɗi tukuna.
Mm.
Saboda yaro ne kai mai ƙuruciya, future za ka yi setting.
Mm.
So in ka yi setting future, na san Allah zai taimake ka.
Mm.
Kamar shawarar da ya bayar, gaskiya matasa yanzu football an ce goes for big money. So ta zama sana'a duk duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma idan Allah ya sa kai scaling through, za ka yi mamakin yadda Allah zai mai da kai.
Gaskiya ne.
So gaskiya magana, idan an yi haƙuri an zama sacrifice, to gaskiya matasanmu za mu je inda ba mu taɓa tsammanin zuwa ba.
Wannan haka yake.
Ƙarshe kiran da zan yi, ina coaching wani club, akwai yara da suka zo daga Kalaba, a firamare suke kwana, dan dai kawai ya kasance suna shan garin kwaki ba siga, dan dai kawai su samu na ɗauke su a wannan club ɗin, dan dai su dai kawai dai buƙatar su ta biya.
Mm. Mm. Mm.
Wanda na san saɓanin da wahala ga yaranmu daga nan Kano ko arewacin
Na.
Mm.
Najeriya nan tamu, kaga yayi kundin baya ya tafi irin kuɗin nan neman club.
Mm.
So gaskiya matasa sai mun ƙara dage damtse, saboda kada mu jana ta cewa mahukunta ko masu hannu da shuni, mu zama relax.
Mm.
Sai mun tashi mun yi ada, mun dage, kuma mun yi training, mun yi hoɓɓasa.
Mm. Mm.
To ni kiran da nake akan matasa kenan.
To, mun gode Malam Rabiu Tata da kuma Malam Aminu Uba ɗan Aljanna.
Aminu Uba.
To masu kallo dai wannan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji kiran da aka ma matasa, matasa a dage, wannan ƙwallon ƙafa sana'a ce. Ba wai ana yi ba ne don a ɗan yi training ko kuma abin nan, ana yi ne don ci gaba. Mu ma nan arewa muna son ci gaba. Allah ya ƙara haɗa mu a wani sati. Naku Abubakar Ahmad. Mun gode.
Taka leda. Taka leda. Taka leda. Taka leda.